Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. A labaran namu na yau za ku ji cewa ƙasar Nijar ta yi wa dubban yara rigakafin cutar diphtheria. Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta rawaito cewa hukumomin Nijar sun shafe tsawon kwanaki 4 suna gudanar da aikin rigakafin kamuwa da cutar sarƙewar numfashi ta diphtheria a jihar Zinder da ke zama cibiyar annoba cikin shekara 20 a ƙasar. Tun lokacin da cutar ta mashaƙo ta fara ɓarkewa a cikin watan Yuli a Nijar, ta kashe fiye da mutane 200 daga cikin mutane 2,936 da suka harbu da ita, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana. WHO ta ce ranar 20 ga watan Nuwamban nan ne hukumomin kiwon lafiya na Nijar suka ƙaddamar da aikin rigakafi a Matameye da ke Zinder, wadda ke da kashi 48.7 na masu ɗauke da cutar diphtheria a ƙasar. Ya zuwa ranar 24 ga watan nan na Nuwamba, kimanin ƙananan yara 3,000 ne daga matakin jarirai zuwa 'yan shekara 14 aka yi wa rigakafin kamuwa da cutar, kuma adadin jami'an kiwon lafiya da suka gudanar da wannan aiki ya kai 1,000. Wannan cuta ta diphtheria dai na da matuƙar hatsari ga yara ƙanana, da kuma tana yaɗuwa ne a cikin sauri idan take haddasa zafin jiki da bushewar maƙogwaro, baya ga zazzaɓi da kuma kumburin wuya da kuma ciwon kai da yoyon hanci, wato mura kenan. Sai dai rigakafin na zuwa ne daidai lokacin da Nijar ke shan raɗaɗin takunkumin da aka ƙaƙaba mata sakamakon juyin mulkin soji na ranar 26 ga watan Yuli, abin da ya haddasa ƙarancin shigowar wasu kayayyakin da suka haɗa da magunguna a cikin ƙasar. Kar ku manta, idan kuna tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa a kai tsaye. Kafin mu ƙarƙare shirin, za ku ji cewa ƙasar Nijar ta gabatar da rigakafin cutar mashaƙo wacce a yanzu haka ta addabi yara ƙanana. Bisalam, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Tashar AA Boka a koda yaushe tana tare da ku da kuma kawo muku labarai. A yi mana sharing ɗin bidiyon mu da subscriber. Mun gode.